Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Jamilu Bello Mada. Ina ɗaya daga cikin askarawan garin Mada. Ni ne direban motar askarawa. A tsakanina da Allah zan haɗu, tsakanina da Allah zan yi bayani abinda ni gani da wanda ni jiya, ba wai labari ba. Kanna kuma tsakanina da Allah nika tahiyar ga, kuma tsakanina da Allah nika aikin ga. Ba munahuci, ba zalunci, babu cin amana. Na farko, hujjata ta farko, magana ta ta farko, wanda aka ce ma mai ƙarfi, to tsakanina da Allah da shi an haka shi malam. Hujjata ta cewa shi da shi an haka shi shine ga ranar Talata da sahe za mu hita mu tai Lilo mu kai 'yan Lilo sun zo an san makamansu, mu kai su mu dawo. Kayan mu hita ina zanne sai ni je diba ya gani na ya ga wasu na ya ga wasu na tare da wa'annan ma'aikatan azzalumai na 'ya'yan doto. Sai ce masu su kwantar da hankalinsu, yau za su ta gidan na jamɓale su kashe duk wanda a ciki, su ɗauko kuma na jamɓale su zo su kashe shi. Da sun ka tashi hita dare gidan malam sun ka tai, sun ka ta gidan malam baya nan, sun ka dawo sun ka zo nan a ainihin makarantar bene sun ka isko shi sun ka ɗauko shi. Shine dalili na na ɗaya. Na biyu kuma Gambo ɗan Kwamma, wallahi wallahi da sa hannun shi da sani ne an haka shi malam. Bayan lokacin mun tai mun dawo Lilo, na faka mota muna tsaye.
Shi Gambo ɗan Kwamma meye matsayin shi a cikin?
Shi ne ciyaman na tahiyar.
Ciyaman na me?
Na askarawa na garin Mada.
Ok, da shi an ka tsara duk abin da an ka tsara.
Duk Tsarin da an nan da shi an ka tsara. Dalili na nan shine ga lokacin da mun ka dawo duk an gama ya muci, an ɗauko malam an wuce da shi, mu kuma musa an wuce shi mun dawo daga Lilo. Muna fakawa muna tsaye kahin a kashe malam ya turo ya ce a tsaya a kira gaban Gambo ɗan Kwamma. Ya turo wani yaro daga ciki ya zo ya ce malam ya ce Gambo i malam ya ce ka zo yana kiran ka. Ba abun da Gambo ɗan Kwamma sai ce mi zan ma malam, ko na zo mi zan mai, bisa ga wani malam wani ban sani ba, amma na tabbatar malam abu ne suka magana a kai.
To yanzu idan an ka neme ka naka faɗi wanda sun kai wayar, kana iya gaya mana shi domin bibiyar lambar shi a ji abubuwan da sun ka tattauna?
To wace waya?
Wadda ka ce ya kira Gambo.
Shi yaro an ka turo.
Ok, yaro an ka turo.
Yaro an ka turo kahin a kashe malam. Malam ya ce a zo a kira ciyaman Gambo ɗan Kwamma. A zuwan ya zo ya zama witness an ɗauko malam, tunda da an ka zo ofishin an ka wuce ba a tsaya ba. Kaga sai ya turo a kira ciyaman ɗin. To da an ka turo ina tsaye da gudu yaron ya zo sai ya ce mai Gambo i malam ya ce ka zo yana kiranka. Sai ce ko na zo mi zan ma malam.
Na'am.
Shaida ta gani da ido.
Na'am.
Ina kusa ga wurin da an karɓi inda makarantar shi take. Askarawa suka zo da mashin guda huɗu suka sauka suka shiga, yana yayi arwalla zai sallar la'asar, suka ce ya tashi su tai da shi. Bai yi gardama ba ya hito. Suka ce ya hito babu talkama babu hula. Har wanda a kusa gare ya ce a bari ya sa hula, sun ka ce bai sa hula. Aka zo aka ce ya hau mashin, ya hau mashin na askarawa guda ya hau bayan shi. Suka ɗauke shi suka kama hanya suka tafi da shi.
To daga cikin askarawan da na zo ɗauka shi akwai wanda ka gane huskar shi?
Eh, bayan sun wuce don wa'anda na zo na ɗauke shi mashin guda ya tsaya baya. Wanda shi mun san shi kuma shi ya san su, saboda su wa'anda na zo kowa ya rufe huska tai.
Na'am.
Shi wanda na sani shi ne Habila Injiniya.
Na'am.
Shi wannan Habila Injiniya shi ne wanda na sani don huskar shi buɗe take. Shi kuma ya san duk wa'anda sun ka zo ɗaukar shi. Lokacin da an ka ɗauke shi na ɗaga waya na kira uban ƙasa. Na ce Allah ya taimake ka, an ɗauki Liman Malam Abu yanzu kuma askara na ɗauke shi, amma muna ganin ko wani abu ne ko amma dai a bincika. A kira askarawan na aji me yasa sun ka zo sun ka ɗauke shi ya tafi ba hulla. To sai ya ce man to shi kenan, sai mun ka kashe waya sai na bari. Ana nan aka je can ofishin su baya nan. Ana nan ana nan sai aka ce ai sun yanke Liman Abubakar Hassan Mada. Saboda haka idan ana son ƙarin bayani game da wannan, wannan yaro Habila Injiniya a bincike shi, ya san ko dawa dawa sun kakkashe malam.
Ina ga mu ne mutane na farko da mun ka bi sawu Ganin cewa an ɗauka malam ta yanayin da bai kamata ko kuma ba za mu ji daɗi ganin yadda an ka hita da shi ba. Mun tashi mun hau mashin mu uku, da ni da Yahaya Shu'aibu da Yasir Abubakar. Mun tashi domin mu bi sawu mu je mu ga me ka faruwa ko kuma a sanat inda ya kamata a sanat. Mun je, bayan mun bi hanya na fara magana akan cewa ya kamata mu tsaya mu sanar da masarauta abin da ka faruwa, cewa an hita da malam ba cikin yanayin da ya kamata ba. Mun zo ba mu samu uban ƙasa ba, mun samu wani ɗaya daga cikin jagororin masarauta, cewa da Marafa, Alhaji Mai Gwandu. Mun same shi mun ka mai bayani. A daidai lokacin kuma Allah sai ya kawo ƙaddarawa ta network ya ɗauke, babu network Glo, babu MTN, ya ce to bai san ya za yi, wa zai kira ba. Mun bar nan sai mun ka je gidan yaron ko kuma ɗan ɗan shi Liman Abubakar Hassan Malam, Abubakar Hassan Mada. Mun je gidan yaron shi babba muka sanar da shi abin da ka faruwa, ban ma same shi ba, waya mun ka kira shi an ka sanar da shi. Bayan mun bar nan mun ka garzaya zuwa ofis ɗin na askarawa, muka tambaya an zo da malam nan. Suka akwai wani nan maƙwabci da su wanda yana printing press wurin, yana da printing press. Mun mai magana akan cewa malam an zo da shi ne, ya ce ba a zo da shi ba. To muna dai wurin sai ga jama'a sun zo daga cikin gari domin su ga cewa me ka gudana ko me ka faruwa, wanda har zuwan su duka dai babu malam wurin nan. Kuma muna nan sai ga convoy ɗin mashinan da mun ga sun zo sun ɗauka liman, sai ga convoy ɗin sun dawo sun shiga cikin ainihin ofis ɗin na askarawa. Bayan nan akwai huskokin da mun ka gani nan waɗanda na gane, akwai Habila Ibrahim injiniya, akwai shi Nazifin, kuma still tare da su sun ka zo convoy ɗin sun ka shiga ofis ɗin na askarawa. Wanda ga lokacin wasu sun buɗe huskokinsu, wanda dai da yake taron jama'a, wanda na gane cikin convoy ɗin taron da sun ka zo akwai Mai Ƙarhi, shi jagora ne daga cikin askarawa, wanda har yana ta claiming suna cewa ba su sun ka ɗauka liman ba, wasu ne sun ka zo ba su san su ba suna ɗauka liman, wanda tare da convoy ɗin shi mun ka ga ya zo ya ɗauka malam, sai dai shi ban gane huskar shi daga ciki ba. Convoy ɗin shi mun ka ga ya dawo, saboda akwai hujjoji na cewa zuwa da sun ka zo kuma ga su da su an ka dawo.
Sunana Alhaji Shehu, ni mutumin haifaffen cikin garin Mada ne, kuma lalle hakikanin gaskiya tsakanina da Allah mabuwayin sarki, tsakanina da Allah mabuwayin sarki, tsakanina da Allah mabuwayin sarki ubangijin ɗakin Ka'aba, ni Allah ya gwada man lokacin da an ka ɗauko malam. Mutanen da muke zaune wurin na ce musu, to ƴan uwa, ga malam can mutanen ga sun ɗauka. Ba mu san musabbabin ɗaukan malam ba. Mutumin da tun da mun ka tashi abin da mun ka same shi da'awa ta addinin musulunci. Duk inda zai je karatu, in ya dawo makaranta, in ya dawo wa'azi, to kuma ya mi an magamin shi da waɗannan mutane, kuma bayan ana harbi, kuma su ɗauko shi ba hulla ba talkami, daga shi sai ya share daga bene. To ni akwai yaro guda biyu ko uku wa'anda ni na gansu da idona.
Idan an ka ce ka yi rantsuwa tsakaninka da Allah, ka gansu da idonka, za ka iya rantsuwa da Alƙur'ani?
Billahi lazi ina rantsuwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, haka ne.
To sai ka ba da sunayensu da rantsuwar da ka yi alƙawalin za ka yi.
To billahi lazi la ilaha illa huwa, na ga Nazifi Kyaure, na ga Habila injiniya, na ga shi shugaban banga.
Wa kenan?
Wannan Gambo. Gambo shugaban 'yan bijilanti.
Ok, to kana nuhin kenan dai askarawan ne na garin Mada ne ya aiki.
To Yosuwa ne.
Da baburan su kenan.
Da baburan su sabbi, babur huɗu ko biyar. Saboda hankalin mu tashe yake. Sannan na ga wani da huni. Ban gane ko wane ne ba.
Amma dai su wa'annan da ka gani
Amma dai su waɗanga na gansu.
Ka ga Habila da
Eh. Injiniya ba. Kuma na ga Nazifi Kyaure.
Ka ga
Na ga Gambo wanga. Gambo chairman na yan vigilante ne na su waɗanga askarawan.